Karatu na 70, Magajin Wilberforce Sabon Salo. Kai tsaye Ahmad bai tsaya ɓata lokaci ba, kawai ya ƙaddamar da ƙarfin idanuwansa, sannan kuma ya saka izzarsa a kan zare guda ɗaya daga cikin wannan zarurruka guda 10 wanda ya ga sun fito daga cikin mural da take gaban goshinsa. Wannan zare za ka iya cewa ba kauri ne da shi ba, a zahiri za ma ka iya ganin cewa idan iska ta hura za ta iya ɗauke shi, wataƙila nan gaba zai ƙara kauri, to amma ko kaɗan wannan kaurin nasa bai damu Ahmad ba. Zaren fari fat ne, kuma duk da rashin kaurinsa ko kaɗan baya motsawa a kan iska. Duk ƙarar da take faruwa da kuma yanayin hargitsin da yake filin yaƙin bai sa zaren ya motsa daga inda yake ba, kai ka ce a kafe yake a kan iska ko kuma ma ba gaskiya ba ne ba, zane ne. Kaɗai izzar Ahmad ita ce take iya motsa wannan zare, kuma idanun Ahmad ɗin a wannan lokaci shi kaɗai yake ganinsa, abokin faɗansa baya ganin zaren. Izzar Ahmad tana shiga cikin zaren, zaren ya motsa ya kuma fara ƙara tsayi. A da can zaren bai fi tsayin hannun Ahmad ba, amma kuma a lokacin da izzar Ahmad ta shiga ciki sai kawai ya fara ƙara tsayi, kuma kai tsaye ya fara tunkarar daidai ƙirjin abokin faɗan nasa. Kafin ka ce me wannan zaren ya ƙarasa daidai gaban ƙirjin, ya kuma shiga ta gaban ƙirjinsa ba ma tare da ko kaɗan wani abu ya iya tare shi ba, kai ka ce ma babu ƙirjin a wajen, babu ƙashin da yake rufe ƙirjin, babu kuma tsoka. Kai tsaye ya shiga. A wannan lokaci sai Ahmad ya lura cewa yana ganin tsarin ruhin wannan wa'adin deba tartar. Tun da yake a rayuwarsa bai taɓa ganin tsarin ruhi da wannan hasken ba. Eh tabbas mafiya yawa daga cikin gidan Wilberforce suna iya ganin tsarin ruhi, amma kuma yaya ganin nasu yake, iyakacin me suke iya gani? Da can abin da kaɗai Ahmad yake iya gani shine ya ga hazo-hazo a cikin tsarin ruhin mutum, kuma tabbas yana iya ganin izzar har ma ya karanta ta. To amma sau nawa ne ya iya ganin aljanin da yake cikin tsarin ruhin mutum? Har sau nawa ne ya iya ganin allon da yake cikin tsarin ruhin mutum? To amma a daidai wannan lokaci ba ma kaɗai aljanin wannan abokin faɗan nasa yake gani da allon tsarin ruhin nasa ba, har da wata alamun wata ‘yar gajeriyar takobi mai tsatsa daga can gefe, wadda sai ka lura sosai za ka ganta. Kusan dukkanin wani saƙo da loko na cikin tsarin ruhin yana iya ganinsa. Tsananin mamaki ya cika ransa. Yana daga abin da ya sa a cikin gidan Wilberforce ake masa kallon ya fi kowane yarima rauni daga cikin ‘yan uwansa. Dalilin cewa ba ya iya ganin tsarin ruhin sauran ma'abota izza. Saɓanin sauran ‘yan uwansa wanda suke iya ganin komai tartar. Ahmad baya ganin abubuwa yadda suka kamata a cikin tsarin ruhin mutane, amma dai kamar kowane jinin Wilberforce yana iya lissafa izzar mutum, amma kuma aljanin ne da sauran abubuwan suke masa wahala. Yarima Ikenga an yi ittifaƙi cewa tun yana yaro ɗan ƙasa da shekara 5 yake iya ganin tsarin ruhin kowa da kuma dukkanin abubuwan da suke ciki. Wataƙila tuntuni an haifi Yarima Ahmad ba tare da samun ƙarfin izza ta idanu ba. Hakan ya sa tuntuni za ka samu cewa ‘yan majalisar ba su ba shi daraja babba ba. To amma a daidai wannan rana dukkanin wannan al'amari ya canja. Domin kuwa babu wani abu wanda a halin yanzu idanun Ahmad ba sa gani a cikin tsarin ruhin wannan abokin faɗan nasa. Kai tsaye Ahmad ya juya akalar zaren izzar nasa ta tafi kai tsaye daidai kan izzar wannan wa'adin deba. Tana dira a kan izzar tasa, Ahmad ya ayyana a cikin ransa ya kuma fara zuƙar wannan izza. Yana so ya gani iyakacin adadin wace izza zai iya zuƙa. Daidai wannan lokacin mummunan sara ya tunkaro shi ta tsakiyar kansa ta sama. Duk da yake cewa ya raba hankalinsa, to amma kuma ya ci gaba da ƙoƙarin kare hare-haren da abokin faɗan nasa yake kawo masa. Ahmad ya ɗaga takobinsa da hannu biyu.
Kaucewa ba za ta yiwu ba tunda takobin ta riga ta matso. Ya kai tsinin takobinsa yana ƙoƙarin kare wannan sara. Amma kuma abin mamaki, ƙarfin saran ya wuce yadda yake tunani. Doke takobin ya daga hannunsa, takobin ta faɗi ƙasa gefe. A yayin da takobin ta ci gaba da tafiya, sai dai kuma ɗan wannan lokacin ɗan taƙin nan takobinsa ta tare saran, hakan ya ba shi dama ta ya samu ya ɗan kauce. Maimakon ta samu daidai saitin kansa, takobin kafaɗarsa ta samu. Ƙara mai kashe kunne ta tashi, kai ka ce baƙin dutse takobin ta sara. Abin mamaki, ko ƙwarzane babu a kan fatar Ahmad. Rigarsa gabaki ɗaya ta yage gida biyu, hannun kafaɗar rigar ya sauka ƙasa, ana ganin farar kafaɗarsa. Babu alamun ciwo a cikin wannan kafaɗar tasa a kan fatar, amma kuma ta ciki Ahmad yana ji cewa kamar gabaki ɗaya tsokar da take ƙarƙashin fatar ta rabe gida biyu. A daidai wannan lokaci ne rabin hankalin Ahmad wanda yake kan wancan tsaron izza ya fara zuƙar izzar abokin faɗan nasa. Abokin faɗan nasa har ya ɗaga takobi zai ƙara kawo masa sara, sai kawai ya cake ya ƙame a kan iska ba ma tare da ya san me zai yi ba. Babban abin da ya fara jan hankalinsa shi ne ya ji tsarin ruhinsa ya fara ɗaukar zafi. Bayan nan kuma kawai sai ya ji izzarsa ta fara yin ƙasa. A matakin da ya kai izzarsa tana da yawan gaske, to amma kuma kana ƙara yin gaba yanayin yadda kake fuskantar izza yana ƙara ƙaruwa. Ko da wata ɗaya ka rasa za ka ji canji a jikinka. Domin ko dai wannan izzar komin yawanta ita ce ta haɗu take tallafar jikinka, tana taimakawa dukkanin fasahohinka. A daidai wannan lokacin ba shekara ɗaya ba, ba biyu ba, shekara 7 ya rasa a cikin jerin izzojinsa. Tabbas sama da shekara 30,000 yake da ita, kuma shekara 7 ba wani abu ba ne. To amma kuma abin da hakan yake nufi shi ne ya ba shi mamaki. Ya kalli Ahmad baki a buɗe, idanuwa a zare. Waye a duniya bai san cewa ƙabilar Wilberforce sun gaji idanu manya ba wanda suke iya zuƙar izzar mutum? To amma kuma waye bai san cewa ƙabilar Wilberforce ba sa iya amfani da wannan fasaha a filin yaƙi ba, saboda dai kasancewar lokaci da fasaha za ta ɗauka. Kaɗan daga cikin gidan Wilberforce waɗanda da dama ba su ma san sunansu ba, su ne kaɗai suke iya amfani da fasahar zuƙar izza a fagen daga. Da a ce ƙabilar Wilberforce ɗin za su iya amfani da fasahar duk yadda suke so a kowane lokaci hatta a filin daga, ai da tuntuni babu wata ƙabila wadda ta isa ta ma ɗaga ido ta kalle su. Da tuntuni ƙarfin mulkinsu ya wuce duk inda ake tunani. Kuma wai ba wannan yariman ba ne ba aka ce shi ne mafi rauni a dukkanin cikin tsara ‘'yan uwansa ‘ya'yan Wilberforce. Wataƙila da a ce Yarima Ikenga ne ya zuƙan masa izza shekara 7 a tsakiyar lokacin da suke fafatawa da ba zai damu ba. Tunda yake dai an ce Yarima Ikenga shi ne ya fi kowa ƙarfin jinin Wilberforce a dukkanin tarihi cikin shekaru 100 da suka wuce. To amma tun da Yarima Ahmad ne dole zai cika da mamaki. Bai ma gama mamaki ba ya ji wasu shekaru 7 sun ƙara raguwa daga cikin izzarsa. Wannan lokaci ja da baya da taku ɗaya kamar ya ga aljani. Da fari ya yi tunanin tunda suka fara yaƙin Ahmad yake ƙoƙarin zuƙan masa izza, kuma sai yanzu ya samu damar zuƙar izza shekara 7. To amma yanzu ya fuskanci abin ba haka yake ba. Kafin ma ya gama ja da bayan wata izza shekara 7 ta ƙara ɓacewa, shekaru 21 lokaci ɗaya. Mamakin da yake kan fuskarsa ya fara juyewa yana komawa firgici, ya cije haƙora. Tabbas ko da zai rasa ransa a wannan rana yana buƙata ya kashe Yarima Ahmad. Sannan kuma wannan labari yana buƙata ya sanar da shi ya kuma yaɗa shi a duniya. Duk lokacin da wani mai ƙarfin jini ya fito a cikin gidan Wilberforce wanda yake iya zuƙar izzar mutane da ƙarfi irin haka, dukkanin sauran ƙabilu da suke faɗin duniya suna haɗuwa su gudanar da majalisi babba akan hukuncin da ya kamata su ɗauka a kansa. Ba don komai ba kuwa Saboda mutum ƙwaya ɗaya tak daga gidan Wilberforce wanda yake iya zuƙar izza a irin wannan mataki mutum ne wanda zai iya jawo wa ƙabilunsu su kife. Wani abu ne wanda manyan ƙabilun ba za su yarda da shi ba. A cikin jerin tarihin gidan Wilberforce akwai lokuta da dama wanda wannan ƙabilu suka tura makisa domin dai su kashe manya a gidan Wilberforce irin wannan. A lokuta da dama irin hakan ya jawo mummunan yaƙe-yaƙe, amma duk da haka ƙabilun ba su daina ba. An jiyo wani daga cikin manyan ƙabilun yana cewa ko da a ce dukkaninsu za su ƙare, ba fa za su bar manya a gidan Wilberforce wanda suke iya zuƙar izza ba tare da ƙa'ida ba su ci gaba da yawaita. Kasancewar waɗannan ƙabilu sun riga sun fuskanci cewa in dai za su bari ire-iren wannan ma'abota izza su ci gaba da ƙaruwa, to mutum ɗaya daga cikinsu idan suka bari ya girma za a iya tura shi ya kawar da ƙabilarsu. Wannan dalilai ne suka sa za ka ga cewa 'yan leƙen asiri kaɗai na wannan ƙabilun da suke cikin gidan Wilberforce ba za su lissafu ba. Su ma gidan Wilberforce ɗin sun tura nasu 'yan leƙen asirin cikin ƙabilun. Kusan dai zama ne ake yi na doya da manja na dole. A halin yanzu yanayin yadda Ahmad yake zuƙar izzarsa ba tare da wata ƙa'ida ba shi ne babban abin da ya sa wannan wa'adin dai ba ya fara wannan tunane-tunane. Shin dama tun can gidan Wilberforce ɓoye ƙarfin izza Yarima Ahmad suka yi, suka yaudari idanun mutane a duniya, suka dinga yaɗa zancen cewa ba shi da ƙarfin izza? Shin sun yi hakan ne kawai saboda su kare shi daga idanun wancan ƙabilu? Ko da wannan tunane-tunane ya faɗo masa, sai ya ji wani gumi ya fara ketowa ta gefen fuskarsa. Muhimmin abin shi ne a halin yanzu ya gano wannan sirri, kuma shi ne ya fi kowa damar ya kawar da Yarima Ahmad. Ko da a ce duk duniya ba za ta yi masa kyauta ba, ba za a yabi sunansa ba, amma kuma kakanninsa za su yabe shi. Ko da yau ya faɗi ya mutu, in dai ya yi wannan aiki, sauran ƙabilu za su yabe shi. Za ka iya cewa akwai wata fahimta da take tsakanin dukkanin ƙabilun da suke rayuwa a doron ƙasa ta farko a yanzu. Kusan dukkaninsu sun yarda sun yi amanna cewa ƙabilar Wilberforce sun fi su ƙarfi. Amma kuma dukkaninsu sun yarda sun yi amanna cewa idan fa ba su haɗa kai sun taimaki juna ba, ƙabilar Wilberforce za ta ci gaba da yin ƙarfi, kuma a ƙarshe sunayen ƙabilunsu za su ɓace. Tafi-tafi za ma a daina zancensu. Wannan dalilai suka sa duk da bambance-bambance da tarihi na yaƙe-yaƙe da yake tsakaninsu, duk ranar da suka zo za su fuskanci Wilberforce za ka samu cewa kansu haɗewa yake. Kamar a daidai wannan lokaci wannan wa'adin dai ba tuni ya yanke shawara ya sadaukar da rayuwarsa, ba don komai ba saboda ya rage wannan mugun iri da yake neman fitowa daga gidan Wilberforce. Ko a sanda yake tunani tuni ya ƙara rasa wasu shekaru 14. Idan ka lissafa za ka samu cewa magana ake ta sama da shekaru 35. Firgici ne ya fara bayyana a tsakiyar idanunsa. Tabbas babban sarki Arion da 'yan majalisar Wilberforce yaudarar duniya suka yi, suka dinga cewa wai Yarima Ahmad shi ne mafi rauni a cikin 'ya'yan babban sarki Arion. Idan ban da yaudara, ta yaya za a yi a wayi gari Yariman da aka ce shi ne mafi rauni kuma a halin yanzu yana zuƙar izza a wannan mataki? A iyakacin saninsa manya-manyan shugabanni nawa Kinslejan su kaɗai ne da kuma wasu daga cikin 'yan majalisar Wilberforce da kuma shi babban sarki Arion ɗin da wasu daga cikin 'ya'yansa da ƙannensa da kuma waziransa na dama da hagu. Mutane ne dai ƙayyadaddu hatta a gidan Wilberforce wanda suke iya zuƙar izza a wannan mataki. Kuma kowanne daga cikin wannan mutanen sunansa ya riga ya yi shura, ya kewaye duniya, kuma kowace ƙabila suna da sunansa, kuma idanun wannan ƙabilu a kansu yake. Idan ban da su babu wani wanda yake iya zuƙar izza a irin wannan mataki, musamman a ce wanda yake zuƙar izzar babu wanda ya san shi. Saboda haka kenan zai ci gaba da girma yana ƙara ƙarfi ba tare da ƙabilun sun sani ba. Sai dai kawai ƙabilun su ga wani mummunan ma'aboci izza ya bayyana. Tabbas wannan wa'adin dai ba yana ji a ransa ba zai taɓa bari irin hakan ta faru ba.
Tunda a yanzu yana da dama, bari ma ya sadaukar da izzarsa, ko da shekaru 10,000 zai rasa, ya kawar da Ahmad. Tuni jikinsa ya fara yin haske, izzarsa ta fara ƙonewa, tsananin ƙarfinsa yana yin sama. Akwai bambanci tsakanin kai amfani da izza ka kai hari da kuma ka ƙona wannan izzar ka kai hari. Kasancewar wannan izza da ka ƙona ba za ta taɓa dawowa ba, kuma hakan zai iya sanadiyyar lalacewar tsarin ruhinka, tsarin ruhin naka ma ya tarwatse ka rasa komai. Amma a wannan lokaci, wannan wa'adin dai ba ya riga ya sadaukar da rayuwarsa, idan dai har zai ɗauki ruhin Ahmad, to fa yana ganin cewa rayuwarsa ta riga ta cika da imani. A nasa ɓangaren, aka iya cewa Ahmad yana sane da tunane-tunane da suke kewayawa a cikin zuciyar wannan wa'adin deba. Ahmad a gidan Wilberforce ya taso, kuma duk da yake cewa ragowar 'yan majalisa da sauran manya a gidan ba su ja shi a jiki ba, amma kuma mahaifiyarsa ta sanar da shi labarai da tarihihhika da kuma abubuwa da suke faruwa. Tabbas ya fi kowa sanin irin zaman doya da manja da ake yi tsakanin gidan Wilberforce da sauran ƙabilu. Lokacin kafin a yi musu gwaje-gwaje a tabbatar da cewa Ahmad ba shi da ƙarfin izza, mahaifiyar tasa ta ja kunnensa da ko da a ce an gano yana da maɗaukakin idanuwa, yana da babban jini a gidan Wilberforce, da kada ya nuna cikakken ƙarfinsa, kasancewar ire-iren mutanen da za su saka ido a kansa da kuma irin sharrin da zai iya fuskanta. Ta ba shi tarihi na irin yaƙe-yaƙen da aka yi. Akwai lokacin da waɗannan ƙabilu suka haɗa kai sai da suka kashe ɗaya daga cikin mafi kusanci a cikin ƙannen babban sarki Aldama, saboda an samu wannan ƙani na sarki Aldama yana da ƙarfin idanuwa, ƙarfi maɗaukaki, wanda wannan ƙabilu suke gani ba za su iya haƙura ba su bari ya girma. Hakan ya jawo asarar miliyoyin rayuka da yaƙi wanda sai da aka yi shekara sama da 10 ana yi. Amma dai a ƙarshe haka dole ƙabilar Wilberforce suka haƙura, duk da yake cewa ko wannan ƙabilu sun kashe wancan ƙani na babban sarki Aldama. Hakan ya sa duk da yake cewa ƙabilar Wilberforce ba sa jin tsoron wannan ƙabilu, amma kuma manyan ma'abota izza a gidan Wilberforce suna ɓoye ƙarfinsu. A wannan lokaci mahaifiyar Ahmad ta tunanin cewa Ahmad zai farkar da babbar izza, zai farkar da manyan idanuwa, amma a ƙarshe hakan ba ta faru ba. Saboda haka dukkanin wannan manyan ƙabilu wanda suka sa ido a kan Yarima Ahmad ɗin suka ɗauke ido daga kansa. Hakan za ka iya cewa ya yi wa Ahmad amfani, tunda yake dai har ya fito daga babban birnin ya zo wannan gari na Tiriba, ko kaɗan babu wasu manyan ƙabilu da suka saka ido a kansa. Za ka iya cewa a babban birnin an ma manta da sunansa, mutane da dama ba su ma damu da su ƙara jinsa ba. Idan da a ce labarin wannan ƙarfin izza da ya samu zai bayyana ya shiga idanun duniya, da tabbas ya riga ya san cewa sharrin da zai fuskanta abu ne wanda ba ma ya so ya tunani a kai. Daɗin daɗawa, wataƙila abokin faɗansa bai sani ba, to amma kuma ƙarfin idanuwan yanzu Ahmad sun kai matakin da Ahmad a bisa ƙiyasinsa gabaki ɗayan mutane a gidan Wilberforce wanda suka iya amfani da zaren izza a wannan zamanin yawansu gabaki ɗaya bai kai mutum 1000 ba. Ƙabilar da ita kaɗai tana da mutane sama da miliyan 40, amma a wayi gari gabaki ɗaya mutanen da suke iya amfani da zaren izza a iyakacin sanin Ahmad ba su kai mutum 1000 ba. Wataƙila da a ce abokin faɗan nasa ya san da wannan sirri, da firgicin da zai shiga sai ya fi haka. Shi ma Ahmad a nasa ɓangaren ya riga ya san cewa tabbas dukkanin wanda ya amfani da wannan zaren izza a kansa to sai ya tabbatar da cewa ya aika shi har lahira. Idan ba haka ba kuwa mutuwarsa za ta zama kawai lokaci ce. Har yanzu dai farin cikin da yake ran Ahmad bai ragu ba, domin kuwa za ka iya cewa darajarsa ta ƙaru daga Wataƙila idan da a da tana mataki na 10 zuwa a yanzu mataki na 100, dukkanin fasahohinsa za su zamanto cewa ƙarfinsu ya ƙaru. Shi kansa bai ma san iyakacin adadin ƙarfin da zai ƙara ba. A take ya juyar da tunaninsa daga zuƙar izza zuwa kai hari. Bari ya gani idan ya lalata izzar wannan abokin faɗa nasa,